Wannan bayan Allah da aka kashe ba aka kashe kisan gilla a ina, a can Maiduguri. Wannan abu ya yi munin gaske kuma ya zama ta'addanci mafi muni. Domin a tsarin musulunci wannan yana ƙara nuna cewa waɗannan mutane ba yaƙin musulunci suke. Wannan ya nuna 'yan ta'adda ne na musamman. Domin a tsarin musulunci baya halatta a kashe mata ko da tsakanin musulmi da kafirai. Musulmi sun kai hari da kafirai da suke yaƙi da su. Bisa ƙa'idar yaƙi ba za a kashe mata ba, ba a kashe yara, ba a kashe tsahi, ba a kashe masu rashin lafiya, ba a kashe wanda ya shiga ɗakin ibada shi yana ibada ko ta shirka ce. Fasto a cikin coci ba a kashe shi, ba a kashe manoma. Rubuce yake, duk wanda ya tsaya gonar shi yana noma baya halatta a kashe shi, ko da yana cikin kafiran da suke kawo hari, amma shi ya tsaya gonar shi bai zo wurin aikin yaƙi ba, haramun ne a taɓa shi. Ba a kashe duk wanda yake cikin tsofaffi, duk bayani ya gabata a gare su. Duk wani wanda ya keɓance kanshi a wurin ibada shi yana cewa shirka shi, in kuka zo ba za ku taɓa shi. To menene wai mutane suna noma a je a kashe su kuma a ƙona abinci? Wannan kaga dai maƙiya mutanen mu, maƙiyan mu ne kawai, maƙiyan musulunci da mutanen arewa da arewa. Neman fitina ne kawai da neman a karya mu ne, tun da mun riƙe musulunci shi muke so, to shi ne aka haɗa kai da wasu masu sunan mu dan a kashe addinin namu. Dama wasu sun yi yunƙurin cewa wato zuwa tun shekara ta 2000 zuwa shekara ta 2000 Najeriya za ta wace, za ta shiga cikin wani yanayi. Allah bai ba su sa'a, shi ne suka sake ɗaukar wasu sabon takadirat. Don haka muna roƙon Allah ya karya su. Allah ka karya su. Allah don mai ba su haɗin kai, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka ba mu cin wannan jarabawa. Allah ka yi mana